Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. A yayin da ake cewa ɗa na kowa ne, ana zargin wasu iyaye da tilastawa wani ɗan ƙanƙanin almajiri cin turoso, kwaji yadda ƙilu ta ja musu bau. Shin ko me ake nufi da Ramadan basket? Filin Inda Ranka ya yi nazari akan wannan kalma ta Ramadan basket da kuma abin da ta ƙunsa. In kuka kasance da mu a hankali kwaji wannan nazari. Sha'awar kankana ta sanya wani matashi ya rasa ransa. Kwa biyo mu don jin yadda ita ma wata mata ta faɗa koman jami'an tsaro bayan da aka same ta da satar kwandon tumatir. Waɗannan da ma wasu na nan tafi a cikin shirin Inda Ranka na wannan lokaci. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yusuf Bala Abdallah ke muku sallama da fatan kun sha ruwa lafiya. Sannan mu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na Inda Ranka, wanda masu magana kan ce ka sha kallo. Kwanci tashi babu ya wajen Allah, yau dai mun yi rabin Ramadana, wato dai mun yi azumi 15 kenan daidai. Fata Allah Ubangiji ya sanya mu daga cikin ‘yantattun bayinsa, ya sanya mu daga cikin wanda yake yarda da su. Yanzu kuma sai wani labari mai ban tausayi da ya faru a tsangayar wani malami a unguwar Ja'in Makera a nan Kano, inda ake zargin wasu magidanta su biyu har da wata mace guda ɗaya ake zargin sun tilasta wani ɗan ƙanƙanin almajiri mai shekaru 13 cin turoso. Wannan lamari dai mai kama da almara ya faru ne a karan jiya, inda mahaifin wannan yaro mai suna Malam Kabiru da ya ɗauko wannan yaro daga can garin Kiru ya kawo shi wannan makaranta ta Ja'in Makera domin koya masa karatun Alƙur'ani. Ya shigo ofishin 'yan sanda da ke Sharaɗa, inda ya shaidawa 'yan sanda cewar yana zargin wasu mutane da tilasta wa ɗansa cin kashi bayan da suka shafe shi da kashi suka yi masa dukan kawo. Nan take matashin DPO mai jini a jika, mai kazar-kazar wanda baya bacci, wato CSP Abdulrahman da ke matsayin DPO na Sharaɗa, ya tashi 'yan sanda tare da shiga wannan unguwa ta Ja'in Maƙera. Suka kuma samu nasarar kame wasu mutane guda biyu magidanta, ciki kuma har da wata matar aure ita ma mai 'ya'ya, waɗanda su ne ake zargi. Domin kuwa a yanzu haka wannan ɗan ƙanƙanin almajiri Ibrahim yana nan bai ma san inda kansa yake ba. Duk da cewar an kai shi asibiti, likitoci sun rubuta magani. To amma dai a yau DPO na Sharaɗa ya ce a ƙara mai da wannan almajiri don a ci gaba da duba lafiyarsa, kasancewar ba fa ya iya zama. Kawai wata dafara ce kawai take fitowa daga bakinsa. To amma dai filin Inda Ranka ya ƙoƙarin jin ta bakin mahaifin wannan yaro, wato mai suna Malam Kabiru, wanda ya shigar da ƙara a caji ofishin 'yan sanda na Sharaɗa, amma fa ya yi gum da bakinsa ya ƙi cewa komai. Shi ma dai malamin waɗannan almajirai mun yi ƙoƙarin jin ta bakinsa, shi ma fa ya sa bakinsa a mawadi. Haka ne sanya filin Inda Ranka ya sake koma unguwar Ja'in, inda muka samu tattaunawa da wani malami a tsangayar su wannan almajiri, wanda ya mana bayani tiryan tiryan kan yadda lamarin ya faru.
Wanda ya faru, sun sami yaro ne haka, suka fito wajen misalin ƙarfe 9:30 haka bayan shan ruwa. Eh, shikenan yaron da suka gan shi kawai aka ce shi ya kashi a kan layi, sun ga kashi ne a layin wata mata, ta gan shi a bakin mata kawai, sai aka zo ta ce kawai me yake, ta bi shi yaron har wani gida, ta je ta kama hannunsa, ta je ta kwankwasa ma shi waɗannan wanda ake kesu da su. Eh, ta ce ai ta kama musu yaron da ya musu kashi akan layin su. Shi kuma wannan wanda ya fito da ya zo kawai suka fara yaro da duka, suka ɗauki abu suka dinga goga ma a suka ɗebo kashin nan suka shafe ma fuskarsa, suka bashi kashin nan a bakin sa.
To kan wannan batu da ya filin Inda Ranka ya tuntuɓi jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sanda da ke nan Kano, SP Abdullahi Haruna Kiyawa, wanda ya ba mu tabbacin cewar sun samu wannan labari, sannan kuma mutanen da ake zargi su biyu har da wannan mace tana hannunsu, abin da ya rage dai suna tattara bayanai. To amma bisa la'akari da mawuyacin rashin lafiya da wannan almajiri yake ciki, tunda dai a cewar ɗan sanda tuni an kwantar da shi asibiti, ya sanya wakiliyar Bara'at Idris Garkuwa ta tuntuɓi wani ƙwararren likita, wato Dr. Muhammad Abdulkarim, wani likita da ke aiki da hukumar lafiya ta duniya, don jin shin me ya kamata a ba wannan almajiri a matsayin matakin farko, kasancewarsa tamkar guba ce a jikinsa. Ga ma ƙarin bayanin da yi.
Cin najasa yakan janyo cututtukan da ake ɗaukan su na hanyar baki saboda sun fito daga bahaya ko wani abu kamar haka. So mafi akasari irin waɗannan sukan janyo cututtuka ne da ya shafi infection ko kuma infestation na parasites. Taimakon gaggawa da ake iya badawa mafi akasari ya shafi yanayin abun da ke cikin wannan najasa ɗin ne. Ba abun mamaki ba ne ya zama an ci kuma ba a samu wani abu a take a lokacin ba. Wani lokaci ana iya samun matsala sai bayan kamar awa 2 zuwa awa 6 ko kuma sama da haka, wani lokaci duk yana iya faruwa.
To za mu tsahirta a nan har jin abin da zai faru a nan gaba.
Kuma za mu ci gaba da bibiya, Allah Ubangiji ya sanya mu dace. Ya kiyashe mu da son zuciya wanda 'yan magana kan ce ɓacin ta. Yanzu kuma sai rahoton mu na Ramadan Basket, wanda a yanzu ludayinsa ke kan dawo. Wakiliyarmu Bara'atu Idris Garkuwa ita ta yi nazari akan wannan batu na Ramadan Basket.
Da dama dai a irin wannan lokacin samari kan yi wa 'yan mata siyayya domin birgewa da kuma ƙara danƙon soyayya. Sai dai a irin wannan lokacin lamarin yana neman ɗaukar sabon salo, domin matan na ƙoƙarin wajabta wa samarin aiko da Ramadan basket. Su kuma samarin kan kalli halin da ake ciki na matsin tattalin arziki. Wasu 'yan mata da muka zanta da su sun ce ya zama wajibi a kawo musu Ramadan basket matuƙar ana so soyayyarsu ta ɗore.
Ya danganta da irin saurayin, sannan ya muke da shi. Amma gaskiya abu ne da ya dace a ce an yi, tunda abu ne na lokaci. Ko ba budurwarka ba, lokacin azumi lokaci ne na kyautata ma kowa. To dan kayi ma budurwarka ko kayi min ne a matsayina na wacce nake son ka, ai ba laifi kai ba. Gaskiya kamata a ce yayi din, kuma in bai din ba ba zan ji daɗi ba. Ko da ba mu rabu ba dai gaskiya zai dan ga sauyi irin canje canje.
Ko da yake wasu daga cikin samarin na ganin abin bai wuce sauke mu raba ba.
A ni ai Ramadan basket, alhamdulillah. Ainihin gaskiyar lamari, bebin bebi na ta yi ƙoƙari don ta haɗa min Ramadan basket, don 10 ga Ramadan na je aka kawo basket ɗin ma yana nan ina alfahari da shi. Wasu suna cewa kawo musu ake, to mu dai ƙauna ce, kowa yana iya yi wa kowa. Allah ya saka mata da alkhairi.
Malam Ja'far Sa'id Rijiyar Lemo ya ce Ramadan basket kyautatawa ce, amma bai zama wajibi ba.
To a mahanga ta addinin Musulunci, Musulunci ya umarce mu da ka kyautata wanda kake so, shi ma ya kyautatawa, dogaro da faɗin Allah Maɗaukakin Sarki, wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin. Wannan ya halatta.
To an gaida Garkuwa. Yanzu kuma sai mai sauraro ya gyara zama, domin kuwa za mu gayyato Aminu Abdu Baka Noma da yake cikin jirgin tallafin ɗan arziki irin albarka, wato Adanani Kashoge mai kyauta da bakin katafila, rabanka da kyauta sai dai bacci, wato attajiri Alhaji Abdulsamad Isiyaka Rabi'u, wanda gidauniyarsa ke ci gaba da sauke kaɓakin arziki a gidajen 'yan rabana kawadata. To shin yau Baka Noma jirgin aina ya sauka ne?
Gidauniyar Tabuwa ta shiga unguwannin Kawo, Kawon Alhaji Sani da Sallare da Darmanawa, can ma da al'ummar yankin sun yi godiya bayan samun tallafin kayan abincin da aka kai musu gidajensu.
Ubangiji Allah, Allah ya ɗaukaka BUA, Allah ya sanya alheri, mun gode, mun gode, Allah ya ƙara arziki, Allah ya ƙara arziki. Eh, na ji daɗi, na ji daɗi, mun gode, mun gode, Allah ya saka da alheri.
Haka kuma gidauniyar ta taimaka ƙungiyoyin marayu da mabukata, inda aka fara da ƙungiyar Imani Foundation da ke Duka Wuya da kuma ƙungiyar mabukata da marayu ta Sharaɗa. Na ma da shugaban ƙungiyar Kwamar Adam Umar ya bayyana farin cikin su, inda ya ce duk shekara suna karɓar tallafin suna kuma raba marayu. Ga makarin bayanin da ya
Gaskiya ba abin da za mu ce da BUA Foundation sai dai Ubangiji Allah ya saka musu da alkhairi. Tsawon shekara kusan 5 kenan ba fashi, duk shekara sai an kawo mana wannan kaya. Addu'o'in da marayu suke akan BUA Foundation, wanda duk ƙarshen wata muna tara marayun mu gaba ɗaya gidaje 700 nan a yi addu'o'i, a yi sauka Alƙur'ani.
To an gaida Baka Noma. Masu sauraro, shirin Inda Ranka fa kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. To marabanku. Yanzu kuma sai garin Bauchi, inda wani matashi ya cimma ajali bayan da ake zarginsa da satar kankana. Wakilinmu Salisu Ahmad Bacirawa yana da ci gaban labari.
Mutumin mai suna Ibrahim Hashimu ya sha dukan kawo ƙane da ta kai ga har ya rasa ransa bisa zargin satar kankana guda bakwai da kuɗinsu ya kai ₦2,000 a ƙauyen Ɗanlaji da ke ƙaramar hukumar Warji ta jihar Bauchi. Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Ahmed Muhammad Wakili ne ya bayyana haka a wata ganawa da manema labarai, inda ya ce jami'an 'yan sanda sun yi nasarar cafke waɗanda ake zargi da hallaka marigayin. Inda wakilin ya ce binciken farkon da suka gudanar ya nuna cewa marigayin ya kutsa kai cikin wata gona mallakin wani Muhammad Garba, inda ya awon gaba da 'ya'yan kankana guda bakwai wanda kuɗinsu ya kai ₦2,000. Inda ya ce tuni aka kama mai gonar wanda ake zargi ya haɗa kai da wasu matasa wanda har ta kai sun lakaɗa marigayin duka, wanda shine ya sanadiyar mutuwarsa.
To an gaida ɗan Bacirawa. To sai dai a daidai lokacin da wannan al'amari ya faru a Bauchi, daga jihar Kwara kuma dubun wata mata ce ta cika bayan da aka same ta da satar kwandon tumatir. Wakilinmu Sunusi Sha'aibu Musa yana da ci gaban labari.
Lamarin ya faru ne a kasuwar Kulende da ke karamar hukumar Ilorin ta Kudu a ranar Laraba bayan rahoton da 'yan kasuwar suka kai ga jami'an hukumar tsaro ta Civil Defense. Tuni jami'an hukumar suka shiga tsakani don kwantar da tarzoma da ta tashi a kasuwar sakamakon kama matar. Kakakin hukumar Ayeni Olasukami Wadda ta tabbatar da faruwar lamarin ta ce wadda ake zargin ta saci kwandon tumatir da na tattasai, ta amsa laifinta kuma za a ɗauki matakin shari'a a kanta nan ba da jimawa ba.
An gaida Sunusi. Tuntuni dai addinin Musulunci ya yi umarni da cewa duk mutumin da ya yi maka aiki to ka biya shi tun kafin guminsa ya bushe. Ma'aikatan wucin gadi da hukumar zaɓe ta ɗauka domin yin aikin zaɓen gwamnoni da 'yan majalisu da ma sanatoci a nan Kano sun koka kan yadda hukumar zaɓe ta yi fumfurin fus wajen ƙin biyan su haƙoƙinsu na aiki da suka yi. Wato dai kuɗaɗen allowance allowance da ake biyan masu aikin sun ce ko da sun je hukumar domin karɓar kuɗaɗensu a nemi musu barazana ne da sojoji. Wakilin yarmu Madina Shehu Hausawa tana da ci gaban labari.
Kimanin mako 3 kenan da kammala zaɓukan ƙasar nan wanda aka yi na gwamnoni a ranar 18 ga watan Maris, sai dai da alama zaɓen ya bar baya da ƙura, domin kuwa wasu ma'aikatan wucin gadi da hukumar INEC ta ɗauka don gudanar da aikin zaɓen na ci gaba da zaman jiran ganin haƙoƙinsu, sai dai har yanzu shiru kake ji. Da yawansu dai sun ce tun zaɓen shugaban ƙasa ba su ga kuɗin aikinsu ba, yayin da wasu suka ce daidai da kuɗin abinci ma ba a kai ga basu ba har yanzu, ga ma wasu da bakin su.
Mu ne wa'inda aka ce mun samu matsala account. Mun je INEC mun yi complain, mun yi complain, har yanzu shiru, abu ya gagara. Kama daga kan kuɗin training allowances, kuɗin zaɓen shugaban ƙasa zuwa na gwamna, har yanzu ba abin da muka samu. Muna kira ga mahukunta a taimaka a shiga wannan al'amari. To mana da haƙƙunanmu.
Na yi zaɓe, an saka mun sau ɗaya, an saka mun na shugaban ƙasa, amma har yanzu ba a sa mana na gwamna ba. Kuma mun ji da dama cewa wasu an fara saka musu, amma mu Kano Municipal har yanzu ba a saka mana ba da wasu local government ɗin.
Wannan ne ya sanya suka fara neman ɗaukin mahukunta da su shiga lamarinsu wajen ganin an biya su haƙoƙinsu na aikin zaɓen da suka yi. Ahmad Adam Maulud shine mai magana da yawun hukumar INEC a nan Kano, ko da muka tuntuɓe shi ya ce ƙofarsa a buɗe take wajen karɓar koken ma'aikatan. Amma a wasu bayanan sirri da muka samu ya nuna cewa ma'aikatan wucin gadin na gamuwa da fushin jami'an tsaron da suke tsare hukumar INEC ɗin idan ma'aikatan sun je kai kokensu, wanda hakan ke sanya fargaba a zukatansu.
To an gaida Madina, za kuma mu ci gaba da bibiyar wannan batu. Yanzu kuma sai malamanmu Malama Zainab Jafar Mahmud Adam wacce ta shigo a fanninmu na gare ki ‘yar uwa musulma.
Hadisin mu na yau hadisi ne wanda yake daga sahabiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yar uwan Nana Aisha, Asma'u radiyallahu anha, inda take cewa wata mata ta zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai take cewa, ya Rasulullah, ya kake gani ɗaya daga cikin mu ya kasance jinin al'ada ya taɓa sutura, ta yaya za ta yi? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ta huttuhu, ma'ana za ta kankare shi, za ta dirje wannan kaya da ruwa, sannan kuma ta kwara ruwa ta wanke wannan, ta tabbatar da wannan abin ya fita, sannan za ta iya yin sallah da wannan a sutura. Wannan hadisi ne wanda Imam Bukhari da Imam Muslim suka fitar da shi. Duka waɗannan riwayoyi guda biyu suna nuna irin yadda ake so mace ta bi mataki-mataki ya zamanto wannan kaya an wanke shi, babu asar, ma'ana babu alama wannan jini yana jikin wannan kaya wanda ya taba su, wanda samuwar shi dalili na cewa akwai najasa a cikin wannan kaya, ba za a iya yin sallah da shi ba.
Allah Ubangiji ya ji kan Shek Jafar Mahmud Adam. Sai a biyo mu a gobe don jin inda malama za ta ɗora. A ɓangaren mu na neman taimako kuma har yanzu dai matashin nan mai suna Muhammad Muhammad da ke fama da lalurar mafitsara, mahukunta a asibitin Abubakar Imam Urology kuma suka nemi naira 60,000 a matsayin kuɗin da za a kula da lafiyarsa sakamakon lalurar mafitsara da yake fama da ita. Yana ci gaba da roƙonku ya bayan Allah ku dubi girman azumin watan Ramadana ku taimaka masa. Sai kuma takardar Khadija Haruna. Khadija Haruna dai a yanzu haka tana kwance a asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano, inda take neman ku taimaka mata da naira miliyan 1 domin dai ci gaba da kula da lafiyarta. Iyayenta sun ce ba su da wannan kuɗi, musamman yadda za a samu wannan kuɗi ba. Don haka suka shigo da takardarta suke roƙon ku ya bayan Allah da a taimaka. Sai kuma takardar Halima Musa. Halima Musa dai tana kwance a asibitin ƙashi na Dala. Mahukuntan asibitin kuma suka rubuta mata naira 891,000 da ɗoriya a matsayin kuɗin da za a ci gaba da kula da lafiyarta. Iyayenta da danginta sun ce babu, don haka ta shigo da takardarta take roƙon ku ya bayan Allah da a samu a taimaka. Sai kuma wata ɗaliba ta samu gurbin karatu a kwalejin Haijin da ke nan Kano. Wannan ɗaliba ta nemi a saka sunanta, ta shigo da takardarta inda take neman bayan Allah da a taimaka mata da naira 60,000 a matsayin kuɗin da za ta yi registration na fara karatu a wannan kwaleji. Da fatan bayan Allah za a tara a gaza gaba. Duka duka kuma a nan shirin inda ranka zai ɗiga aya, a madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum ƙarshen jagorancin Nasiru Salisu Zango, sai kuma dukkanin abokan aiki Aminu Abdu Baka Noma, Nira Garba Baban Ladi, sai kuma Zakariya da Abraman Ado Baba da Abraman Hamisu na Madina suka sarrafa na'ura don sada ni da ku.
Ni kuma Yusuf Bala Abdallah nake cewa Allah Ubangiji ya karɓi ibadunmu ya sanya mu daga cikin yantattun bayinsa. Amin summa.